Saboda haka ya ‘yan uwa mu gyara. Daga nan sai Allah ya ce huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tama'an.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Na'am.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل السوائق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم، أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا. لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب، من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء. واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونشكره جل وعلا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan rana mai kamar ta yau, ranar 6 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ta daidai da 28 ga watan uku, hijira ta 2023, a wannan masallaci na Juma'a na Shika domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A kuma kamar yadda aka sani, jiya muna cikin suratul Zukhruf, mun tsaya aya ta 73. Yau za mu tashi aya ta 74, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal mujrimina fi azabi.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثرهم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا نسمع سرهم ونجواهم؟ بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Mujrimina fi azabi jahannama khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lalle mujrimai masu saba dokin sarki, in dai suka mutu a wannan hali na Ubangiji, to Allah ya ce fi azabi jahannama khalidun, za su dawama a cikin wutar jahannama. Allah shi wannan aya wanda cewa lalle duk wanda ke mummuna aiki ya gaggauta ya tuba kafin mutuwa ta same shi a cikin wannan mummuna sa. Amma in dai mutum ya mutu yana mummuna aiki, to fa magana ta ƙare. Allah ya ce la yufattaru, ba a jinkirta masu azaba har sai sun koma kuma su yi shiru shiru na ɗebe ƙauna. An yi shiru na ɗebe ƙauna, ba tunanin fita, domin an yi kukan bai amfanar ba, kuwa bai amfanar ba, sai kuma a koma a shiru kawai ana sauraron ikon Allah. Allah shi kare. Allah ya ce ma zalamnahum, wannan azaban da ake wa innan masu munanan ayyuka, ba mu zalunce su da wannan azabtarwa ba, walakin kanu humuz zalimi. Allah subhanahu wataala ya ce sai dai sun kasance su ne a kansu da kansu, su suka zalunci kawunansu da kansu hanyar rashin aikata abin da aka aiko manzanni su gaya mana ma'aikata suka ƙi aikata abubuwan da aka aiko manzanni su faɗa mana mu bar aikatawa na zunubai, su kuma suka aikata. Don haka lalle su suka zalunci kawunansu da aikata irin waɗannan miyagun ayyuka. To ta azaba za su kira, Allah ya ce wa za su kira cikin wutar jahannama maliku, za su kira shugaban ainihin gidan wuta. Shine malamai suke cewa shi wannan mala'ikan Allah subhanahu wata'ala da fushin shi ya halicce shi. Shi a cikin zuciyarsa babu rahama ko miskala zarratin, babu tausayi a zuciyarsa ko miskala zarratin. Domin Allah ya halicce shi ne domin ya azabtar da wanda suka saba mashi. Shi kanshi wannan mala'ika in yi ma wuta tsawon cin kanta take da kanta. Idanunsa ma idan ya kalli wuta yana wannan wutar zigawa take yi kamar yadda ake ziga zigi a wajen kira, to haka idan suke wutan tana ci da kanta. To shi ne wayannan yan wuta idan suka ji azaba ta yi yawa, ce su kira shi su ce ya maliku ya ya laina rabbuka, suna cewa don Allah Ubangijinmu ya ɗauki rayuwar mu kawai mu huta, a kashe mu kawai mu huta. To ina Allah ya riga ya aka shiga wuta ko aka shiga aljanna ba wanda zuwa ita kanta mutuwar ma sai an zo da ita a gaban ranar gidan wuta da gidan aljanna, a yanka ta ce wanda ita ce mutuwa, kuma ta mutu ba za a ƙara mutuwa ba. Duk wanda ya shiga aljanna cikin ni'ima har abada, Allah ya sa mana ciki. Wanda kuma ya shiga cikin azaba shi ma da har abada, la ya mutu fiha wa la ya, ba za su mutu ba a ciki, ba za su rayuwa mai daɗi ba. Za su ce wai ku kira yau ko mu kare mutu. Kala sai shi mala'ikan ya gaya musu innakum makithun. Wannan maganar ma da zai faɗa musu an ce shi kanshi kamar azaba zai ce ai kuna nan masu dawama a cikin wannan azaba ta, tunda duk an yi muku gargaɗi a duniya kafin mu zo wannan ranar, ku shi kunnuwan ku kuka ki saurara abin da aka faɗa muku, to ga ranar ta zo. Don haka zai ce kuna ciki masu dawama a ciki. Domin me? Laqad ji'nakum bil haqqi. Allah ya ce a ga haka zai gaya musu cewa lallai hakika mun zo muku da gaskiya, ko manzanni an aiko alqur'ani shirye da ku hanya ba dai, walakin na kun bil haqqi karihun. Sai ya zamanto mafi yawan ku gaskiyar ne ma kuke kyama. In aka faɗa muku gaskiya kuna kyamarta, ba ku so hanya madaidaiciya, ba ku so. An ce ku yi gaskiya, ba ku son yin gaskiya.
Riƙe amana, ba ku su riƙe amana, ku cika alƙawari, ba za ku cika ba sai da ku saba. Kar ku yi hasada, hasada kuke yi. To irin wannan abubuwa duka Allah ya faɗa mana mu yi, ya faɗa muku ku yi, kun ki ku yi, kun zamanto ba ku ƙaunar ma faɗa muku gaskiya. Me faɗa muku ma gaskiya abokin faɗan ku ne shi. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake mai da masu martani cewa wannan shine sakamakon abin da kuka yi a duniya, ku ɗanɗana, ba za mu ƙara muku komai ba sai dai azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am abrar fa inna mubrimun. Lalle ko suna da wata hikima ne a cikin da za su yi dubara ko su yi wani wayo. Allah ya ce ba su da wani wayo, ba su da wani dubara, mu ne muke da hikima wajen gudanar da al'amura, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah ya ce an kuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, ko suna tsammani ne cewa mu ba ma jin abin da suke ganawa suke koyewa a sirce suna yi. Da a lokacin da maza da sako, munafukai sai suka riƙa komawa gefe suna tattaunawa domin su warware abin da da'awar da maza zo da ita. Za a zo a tattauna abubuwan da za a yi na ci gaban musulunci, to sai su koma suna yin mitin, suna tattaunawa domin su ga sun ruguza wannan tsari da aka zo da shi. Ya ce ko suna tsammanin ba ma jin sirrin da suke yi ne da ganawan da suke yi. Allah ya ce bala, tabbas muna ji, wa rusuluna ladaihim yaktubun. Ai lokacin da ma suke yin wani sirri, suke meeting domin su kawo su warware irin abin da aka kulla na ci gaban musulunci. Allah ya ce manzanninmu suna nan mala'ika yaktubu ne, suna rubuta duk abin da suka tattauna a kai. Amma Allah ya sauka da aya cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Na Allah subhanahu ya ce ma takunu fi sha'ani, ba za ku kasance a cikin wani sha'ani ba, ba za ta tulu
من قرآن.
min Qur'ani, ko ba za ku karatu daga Qur'ani ba,
ولا تعملون من عمل.
wala
تعملون من عمل.
ban ji ba.
ولا تعملون من عمل.
Aha, Allah ya ce wala ta'maluna min amalin illa kunna shuhudan alayhi.
شهودا.
Muna kallon duk wani aikin da za ku aikata na aiki, ce muna nan muna halarci, muna ganin duk lokacin da kuke aikin. Ba wani aikin da mutum zai aikata a sararin duniyar nan ba tare da Allah subhanahu wataala ya ga wannan aikin da yake aikata. Don haka Allah da tashin kiyama zai faɗa musu. Ayar da nake so mana ya kawo cewa in dai ana gane ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وفي الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر
Na. Na.
إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Na. Na.
إن الله بكل شيء عليم.
Na. Allah subhanahu wataala ya ce tara anna la ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ka sani ba ne cewa Allah ta'ala shine masanin abin da ke cikin da abin da ke cikin ƙasai. Ce bari a faɗa maka ji, ma yakunu min najwa thalathatun illa hum.
Ai ba za a taɓa samun mutum biyan gani tu biyu face Allah shine na uku. Mutum salasatu, mutum uku suna yin gani, illa huwa rabi'uhum, face sai Allah shine na hudun su. Wala khamsatun illa huwa sadisuhum. Idan mutum biyar ne suke gani, suke tattaunawa kan wani al'amari, face sai Allah shine na shida. Allah ya ce wala adana min dalika wala akthara illa huwa ma'ahu. Abun ma ko kasa da haka ne ko fiye da haka, face sai Allah na tare da su. Allah kuma ya ce summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama. Duk wani abin suka shawarta, suka tattauna wajen wannan taro, ran tashar kiyama Allah zai ba su labarin wannan abin suka aikata ran tashar kiyama. Kun ga wato irin shi ne wannan ake gaya wa ina a cikin gidan wuta cewa sun yi gani, sun yi sirri, sun yi kulle-kulle kawo ma musulunci. To yanzu su ne Allah yake faɗa musu cewa ai duk abin da suka aikata Allah yana sane da shi. Don haka nan ya bayyana gare shi, kuma an rubuta ma, mala'iku sun rubuta irin aikin da shawarar da suka yi, mummuna abin da suka yi tanaji ga musulma da addinin musulunci, duka a bayyane yake wajen Allah subhanahu wataala. Ko lokacin da suka yi Qurayshawa suka yi mitin a Darun Nadawa a cikin garin Makka cewa za su kashe manzo sallallahu alaihi wasallama, ai Allah ya sanar da manzo, dan haka nan kuma Allah ya tsirar da shi daga ainihin abin da suka shirya, ya tsiratar da shi. Don haka Allah yake su cewa lallai mala'iku suna nan a halarce a duk inda mutane suke tattaunawa, suke shawara, suna kuma ɗaukan abin da minute da ake yi. Don tashi alƙiyama za a ba mu labarin abin da muka aikata. Don duk wanda zai yi taro ko zai wani mitin, ya tabbatar a tare da mitin da za a tattauna alkhairi da shi a ciki. Amma in ba haka ba, to akwai matsala ran tashi alƙiyama, sai Allah ya ba ku labarin abin da ku kulla a ciki, in dai mun yi a wajen taron. Allah shi kare. Da haka cewa kul, a gaya masu, in kana lirrahman waladu. Allah ya ce in har a ce wai ya kasance ina da ɗa, to ai fa ana awwal din, to lalle ni ne mafi na farkon bauta ma wannan ɗan na Ubangiji. To Allah ku bai da ɗa, da haka sai Allah ce subhan, sarki ya tabbata ga Allah, rabbis samawati wal ard, ubangijin wato samai da kasai, rabbul arshi amma yasifun, ubangijin al'arshi kuma Allah subhanahu wataala ya tsarkaka daga abin da suke siffanta shi da shi cewa yana da ina da. Allah ya kawo wannan tsarkakewa da kansa cewa fa shine ubangijin samai da kasai. Duk abin da ke cikin samai da abin da ke cikin kasai shi fa shi ya dace su, kuma shi ke kula da su. Sannan bayan haka ma Ubangiji, al'arshin Ubangiji ya fi samai da girma. Allah ke lura da wani abubuwa, suna ƙarshen mulkinsa ne kuma halittunsa ne. Kuma ya nuna maka cewa ya fi ƙarfin a cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗa ko wani mai kama da haka. Allah ya ce fadar, ƙyale su, ya kudu kutsawa cikin ɓarna, wa yal'abu, suna yin wasa, suna yin wargi, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har su haɗu da yinin su wanda wani shine yinin alkiyama wanda za a yi kowa sakamako da abin da ya aikata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi fis samai ilahun, shi wannan Ubangiji din kaka daga barin samun da bauta a cikin samai, wa fil ardi ilahun, kuma a bayan ƙasa ma shine abin bauta shi kadai. Ba wani wanda ya cancanta abota mawa a cikin samai, wanda ya cancanta abota mawa gaba ɗaya sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hakimul alim, domin kuma shi Allah ɗin nan shine mai hikima kuma shine masani. Haka sai Allah ya ce wa tabarakal ladhi, wato tsarki ya tafi Allah alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda yake mulki da ƙasai duka ina hannunsa ne, ba wani mai samun shi baki a cikin al'amarin samai da ƙasai.
Mulkin da hannunsa ne shi kadai, amma bai nan kuma da abin da ke tsakanin. Ba irin mulkin dan adam ba ne wanda sai ya samu mataimaka. Shi Allah subhanahu wataala shi kadai yake mulkin samai da ƙasai da abin da ke cikin su da kuma abin da ke tsakanin su. Wa inda hu ilmu sa'a, kuma a wajen shi ne ilimin tashin alkiyama yake. Allah subhanahu wataala ya sanin wannan lokaci a wajensa shi kadai, bai halitta ba daga cisa. Babu wani wanda ya sai faɗa maka ga ranar za ta shan kiyama. Dai an faɗi alamominsu, alamomin tashin faɗa akwai ƙanana akwai manya, wanda wasu daga ciki ma sun bayyana daga cikin alamomin tashin kiyama din. Kamar yadda muka faɗa jiya, Annabi Isa ma da bayyanar manzama alamu ne na tashin kiyama. Kun ga Allah ya bar maka shi sani. Manzo sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya ya faɗa ya ce za ta tashi kiyama ne a ranar Juma'a. Juma'a zuwa ne wallahu alam, ko ba ya taba ce ko wata Allah da shi kadai ba muka shi sani. Sauran halittu wannan zance daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, duk idan Juma'a ta zo to su suna cikin kare, suna cikin dimu, domin ba san ce ta ƙarshe, sai in sun ga ta wuce ne an shiga Asabar, sannan sai su san cewa ba lokacin tashi alƙiyama ba. Amma mu ba mu damu ba, baccin mu muke ma hada mai ranar Juma'a, ko me zai faru ma ya faru. Allah shi kiyaye. Allah subhanahu wataala to ilimin tashi alƙiyama yana hannunsa. Kuma kamar ma yadda malamai suke faɗa, alamomin tashi alƙiyama ƙanana kamar irin yadda ake cin amana, kamar yadda ake shugabantar da wanda ba su zama shugabanni ba, duk alamun tashi alƙiyama ne. Ka samun mata cikin shege da yawa, duk wannan alamu ne na tashi alƙiyama. Da yawan kori da yawan sauran irin wannan abubuwan duka alamun tashi alƙiyama ne ƙanana. To sauran manyan su ne akwai sun fitowar rana daga yamma, su da zai bayyana, Dajjal zai bayyana, shi ma alamun kiyama ne. An ce zai yi kwana a duniya amma ɗaya kwana uku ne daidai yake da shi. Idan rana ta fito ba za ta faɗi ba sai an yi kamar shekara ɗaya, saboda shi Dajjal sai ya zagaye duniya gaba ɗaya, ya kira mutanensa domin ya tafi da su. To yana cikin shari'a da kuma su ya ajuju wa Majuju, da dabbar da za ta fito tana bambanta wata da ɗan aljanna, duk za ta masa har a riƙa ganin alama a jikin mumini, a ga rubuta almumin kuma rubuta alkafir. Haka in za a yi ciniki a kasuwa ma zai ce ya kai kafiri, ba shi mai ce ya kai mumini gashi. To duk wani tashar kiyama manya ne wanda ba su riga sun zo ba, hayakin da zai taho daga gabas ya wo yamman duniya. To suka ce to su wayannan manyan alamun tashar kiyama ba fa za su zo ba ne idan ɗaya ya zo sai bayan kuma yin shekara 2 sannan ɗayan ya zo, ko kuma bayan shekara 3 ɗayan ya zo. Wasu sun ce za su zo ne kamar tsinkewan carbi, haka za su zo. Idan carbi ya tashi tsinkewa, idan zai zubo a ƙasa, ai ba za su riƙa fadowa a hankali a hankali ba, zai ne kawai. To haka ma wayannan manyan alamun tashi alƙiyama sun tashi zuwa za su taho ne kawai a jere a wurin kawai. Zai iya yiwuwa ce ranar Laraba su zo, daga Laraba zuwa Alhamis an gama. Wanda ya rage fara tashi alƙiyama shine Juma'a. Su don haka kar mutum ya tsaya jiran irin lokacin wai sai lokacin zai gyara. In wayannan ma suka bayyana irin wayannan alamun tashi alƙiyama, to amma riga kulle ƙofar tuba, ko mutum ya tuba ma ba za a masa ba. Su don haka mu gaggauta tuba ga Allah mu Ubangiji madaukin sarki, mu kan da muke aikata munana mu ƙara kyawawa daga cikin kyawawan ayyukan mu, domin ko da za ta riske mu, ta riske mutum a cikin yanayi. Don haka Allah ya ce ilimin tashin kiyama yana wajensa, wa ilaihi turja'un, kuma gaba ɗayan mu a wajen Allah za mu koma. Ba wanda ya sai ce shi ba zai koma, shi yana nan Allah zai koma, kowa da kowa cikin mu zai koma.
ولا يملك الذين يدعون من دونه شفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Allah subhanahu wataala ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a. Duk wasu wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, ko mala'iku ko aljane ko mutane, wanda dai ba Allah ba ne ana amma ana bauta musu, To masu bauta musu da su da ake bauta mawa ranar tashi da kiyama, waɗannan abubuwan da ake bauta ma ba su da iko da za su ceci wani mai ba su da ikon cetonsu. Su ma suna ta, idan mala'iku ne ran tashi da kiyama su ma suna ta kansu ne. Idan dai dama aljane da mutane duk ranar tashi da kiyama suna shi, sai bayan an gama hisabi ne kowa ya gane inda ya shiga sannan hankali. To bare kuma a cikin mutane ka samu wani kana bauta, shi ma bai abin da zai yi rana. Allah ya ce sam ba su mallaki a wannan ranar da kowa illa man shahida bil haqqi, sai wa'inda suka shaida da gaskiya, ita ce kalmar shahada, hum ya'lamun, suna masu sani. To wa'annan ce za a iya manzala suna faɗa ya ce za a samu wasu daga cikin wanda suka wato suka riko da kalmar riko na gaskiya, to za a ba su dama su ce domin ceton kala kala da na tashi kiyama, shi ma sai ga wanda Allah ya so ya ceta sannan zai je kama ceton ba tare da ba shi izini ba. Allah ya ce wala in sa'alta
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa in sa'altahum, idan ka tambaye su, man khalaqahum, ce su, Allah ya ce da yaqulunna Allah, ce wallahi za su ce Allah ne ya, to Allah ne ya halicce ku. Da ce to fa anna yufaku, to me dalilin da kuke kaucewa kuke karkacewa da bin tafarki madaidaici, ku koma kuna bin hanyar da za ta kai ku gidan halaka? Ai ya kamata tunda kun gane Allah ne ya halicce ku, shi kamata ku bauta mawa, kar ku shi da kowa don bauta.
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل لا فسوف يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wakilihi, wato zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa, ya ce ya Ubangiji, inna haula qaumun la yu'minun, lalle wa'annan jama'a da muke kira zuwa ga shari'a lalle ba za su yi imani ba, sun ki. Manzala yayi wa'azi, yayi wa'azi, amma sun kangare, sun ki saurara. Sai inna haula'i la yu'min, lalle ke manzala yake faɗa cewa lalle wa'annan ba za su yi domin sun ki su badu na iyaye da kakanni suna nan a kai. Allah sai ce to fasfa, Allah ya ce ka kau da kai ƙyale su anhu daga gare su, duk abin da za su yi maka ka kau da kai ka ƙyale su. Wa qul salam, amincin Allah tsakanin da kai baka neman su da rigima, kai baka neman su da faɗa, baka neman su da tashin hankali. Sako ne da ya kawai aka aiko ka isar kuma ka isar, don haka kana amincin Allah tabbata a gare su. Allah ya ce fasofa, da sannu za su sani wannan kare da yi suka ƙi bin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu, zai kai su ga tafarki, ya kai su ga tsiran tashar kiyama. Kuma wannan shi ne sura da albarka su da Allah subhanahu wataala kuma makaranta a cikin daidai, Allah ba mu ikon aiki da shi, ba mu kuma yi mana tare a cikin ladan nan wato abin da makaranta, wanda kuma muke kuskure kuma muka gyarawa kafin mutuwa. Sai tuka ko lokaci ya yi sauran lokaci za mu iya shiga suratul Dukhan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين.
Na a wannan sura, suratul Dukhan, kama wannan sura a Makka aka saukar da ita, kamar yadda mata ma makiyya ce, ta yi 53, 56 ko da bakwai ko da tara. Kuma abinda take karantarwa cewa wato ana yin gargaɗi ne wa al'umma kada su bari ala'i ya sauko masu idan sun ki yin abu, bin saƙon manzanni da suke zuwa masu da shi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala al'umma suna sabawa, to ko da wani annoba ko wata musiba ta gama da mutane rayuwa a wannan lokaci. To wannan sura abin da take karantarwa kenan, kuma tana bayani a ciki cewa Bani Isra'il, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, ya musu baiwa, domin an bawa su, amma kuma duk da haka sai zamanto suna da yawan saba ma manzannin. To kuma wannan sura tana nuna cewa za ta tashi alƙiyama, kamar yadda Qurayshawa suke musu ba za ta tashi alƙiyama ba. To ita wannan za ta tabbatar musu cewa lallai za ta tashi alƙiyama. Buɗe wannan sura bismillahir rahmanir rahim da wayannan harufa guda na wancan sura da muka gabata ta gaba, da ha'un da mimun, wanda Allah subhanahu wataala shi ya san wato ma'anar wannan harufa. Sannan kuma wannan sura Allah sai ya ƙara rantsewa wal kitabul mubin. A wancan sura ma bayan Allah ya faɗo yana biyu ya rantse da Alƙur'ani mabayyani. To wannan sura ma haka Allah ya ƙara da wannan Alƙur'ani mabayyani. Nan sai Allah subhanahu wataala ya ce anzalnahu fi lailatin mubaraka. Shi wannan Alƙur'ani mun saukar da shi a wani dare mai albarka, wato shine daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ne aka saukar da wannan Alƙur'ani kamar yadda bayani ya gabata. Allah ma sai da sura ya saukar da sura musamman da take magana akan Lailatul Qadr din. Inna Lailatul Qadri wa ma adraka Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Allah ya Lailatul Qadr ɗin nan ya fi wata dubu alkhairi. To wannan shine aka saukar da Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza nan a sama ta ɗaya. To kuma Allah ya ce kunna munziri, sai mu mun kasa gargaɗi, a yi mutane gargaɗi domin kada su fada ga halaka da tunatarwa. Sannan Allah ya ce fi ha yufraqu hakim. A wannan dare na Lailatul Qadr da aka sauka da Alƙur'ani, to a wannan daren ne ake raba yin budget na dukkan na hikima wajen Allah madaukakin sarki na shekara. Yanzu tun daga wancan lokacin da aka saukar da wannan littafin Alƙur'ani har zuwa yanzu, duk shekara a irin wannan daren ake sassauka da budget ɗin arzikin da kowa zai ci a wannan dare ɗin har zuwa kuma lokacin da zai rasu. Akwai wanda za a fito da arzikinsu na kwana 10 domin sauran rayuwarsu kwana 10. Akwai wanda shi kwana ɗaya ne ma, daga wannan daren arzikin kwana ɗaya zai ci shi ne ya rasu. Akwai wanda zai yi, akwai wanda zai wata 2, wata 6, akwai wanda ma har shekara an sa mashi arzikinsa. To shi wannan ba fa zai rasu ba sai ya cinye arzikinsa har shekara ta dawo. Har wannan daren kuma an sake ɗauko wani budget na wata shekara. So ka iya cewa wannan wata na Ramadan a wajen Allah maɗaukin sarki sassa kamar shi ne watan da Allah ya maida wanda yake budget a kowace shekara. Shine kamar maimakon a riƙa yin budget a farkon shekara wata, to a'a, shi Allah a cikin wannan wata, watan a cikin Lailatul Qadr yake yin wannan saboda hikimarsa wanda shi kaɗai ba mu kansa sani. Kuma duk abin da Allah ya riga ya tattala ya baka maka a matsayin arziki, to bayan za ya kamar duk da ka cinye shi ba.
Malamai suke cewa ma yadda arzikin mutane su, to ajalinsu ma bai neman sa kamar haka, saboda shi ajalinka sai lokacin zai neme ka idan lokaci ya yi, amma arzikinka kuwa kullum ne kinka da zai sauko a duniya ka gama amfani da shi. Wani arzikin ma za ka je wani gari ne arzikin naka a can gurin can za ka je, wani arzikin kuma daga wani gari a kawo maka garin. Haka nan wani arzikin a gidan wani kuma arziki a gidan wani za ka, saboda an riga an yi wajen ya riga ya auna cewa wannan arzikin naka ba kuma wanda zai ci na wani. Don haka Allah subhanahu wataala a wannan dare ne yake raba abubuwa din na arziki, ce amran min indina, wannan wani al'amari ne daga wajenmu, umarni ne daga wajen shi yasa a riƙa yin wannan, wato ya zamanto kowa an kuma yi mai tattali. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah yake cewa da tawakkali irin tawakkalin tsuntsaye, law annakum tatawakkaluna haqqa tawakkul ala Allah haqqa tawakkulihi takum kama yarzuqu at-tayr tagadu khimasan wa taruhu bidana. Ce da dai a ce Allah mafificin dogaro ga Allah, Allah ya azurta ku kuma zai azurta tsuntsaye. Su zai waye gari yana jin yunwa, amma kuma a maraice zai dawo gida ya ƙoshi. Kuma shi saboda tsuntsu bai taɓa yin sheƙa ba, ya yi ƙasa inda zai riƙa da abinci. Kuma dan shi gonar kai na ɗiban abincin da zai ci, yana gani kana kwashewa, ce ka kwashe, ni na san ba akwai na ka za ka mashi nashi idan ka ko a gonar wani. Da haka su tsuntsaye suna da wannan tawakkalin, shi yasa ma ba su aje na gobe. To don haka Allah yana da hikima, mutum da ya halitta ya san da su, bai manta da su ba, yana kuma kai masu abincinsu inda ya kamata ya kai masu. Wata rana na isa mutumi ya zo yana cin abinci, sai wani mazuransa yana kallonsa, kore shi, mazurin da ya ƙara dawowa ya daƙa, sai ya ɗauki abin masa. Wannan mazurin na ɗauka ya ci kawai sai ya ruga ya shige wani lungu, ya shige lungu bai daɗe ba kawai sai ya dawo, ya ƙara yana kallonsa, ya ƙara ɗauka ya bashi, ya ƙara ɗauka ya tafi can. Sau uku. A nan ukun nan ne ya ga bai ci ba sai ya bi shi, sai ya je sai ya ga ashe wani mazurin ne makaho. Allah ya riga ya sa wannan mai ido zai zo nemo abinci. Abincin da aka bada wannan ba ne na wancan ne. A cikin gurin a lungu bai gani, ba zai iya zuwa ko ina ne. Kuma Allah bai manta da shi ba. Irin wannan aya za mana cewa duk inda kake abincin ka zai zo. Don haka sai mu kwantar da hankali wajen neman halas, kada zuwan arziki ya sa ka biyo shi ta haram ka nemo shi. Ko da ta hanyar haramun ka je ka samo abinci ka ci, to haka ne. Amma yanzu ko za mu kai sabi ka samo shi ta hanyar da bata dace ba. Da bi a hankali wannan abincin zai zo wajen ka hanyar halas. To da haka kar mu kawo cikin al'amura. Wannan umarni ne daga Allah madaukakin sarki, kuma Allah ya ce na musulmi lalle mu ne masu aikawa da manzanni. Rahmatun min rabbika, rahama daga Ubangijinka, innahu huwa samiul alim. Lalle Allah shine masani. Allah ya ce rabbus samawati wal ard ma bainahuma, Allah shine ubangijin samai da kasai da abin da ke tsakaninsu, shi ke kula da su, shi ke lura. Ce rabbu shi da abu mai kula da abu. Kamar kai ne za a ce ka shuka wani shuka kwara ɗaya, a ce kai za ka riƙa kula da shi, kana ba shi ruwa, kana cire mai ciyawa, kana mai sa mai taki har ya tsawo har ya girma. To kamar kai ne mai kula da renon shuka ɗin. To haka Ubangiji yake kula da mu, shi kula da al'amuran mu, ya san abin da kake buƙata, ya san lokacin shi kuma zai maka buƙata. Allah ya taimake mu. Haka Allah shi ke kula da samai da kasai da abin da ke tsaka. In kuntum muqinin, in kun kasance masu kasancewa lalle Allah shine mahalicci kuma shi ya kamata a bauta muwa. To idan kun kasance, sai Allah ya ce la ilaha illa, lalle ba wani abin da ya kamata a bauta ma da gaskiya sai shi. Ku yi wa shiyawa kuma shi wato rayuwa tana hannunsa ne, tana hannunsa ne. Ba wanda ya sai ɗauki lokacin Allah ya rayuwa ta tafi ba a lokacin, kuma ba wanda ya sai raya kai da lokacin ka yayi. Lokaci kawai muke jira. Allah ya ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwal. Shi Allah ɗin nan shi ne ku abun bautan kuma shi ne iyayenku wanda suke na farko. Allah shi ba mu ikon bauta masa kamar da yake so.
بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء
Fi shakkin. Allah ya ce lalle su shakka ne daga abin da ya shafi tashin alkiyama, abu da suke wasa suke izgili, in ma an ce musu za ta tashi alkiyama sai su ce ƙarya ne, wa ya taɓa zuwa ya dawo? Allah sai ya ce manzon sa fartaqi, jinkirta musu, ya ka jira su, yawma ta'ati sama'u bi dukhanin mubin. Za a kai ranar za ta zo, ita ce ranar da zai zama to cewa sama za ta zo da wani hayaki mabayyani. A wannan aya na wannan sura ta fito, suratul dukhan, Allah ya sama za ta zo da wani hayaki wanda yake mabayyane, wato saman za ta zama ta gurɓace ba kamar yadda kake ganin ta ba rana, domin ran tashi alƙiyama wannan saman ma za ta yi bindiga ne ta kekkece, taurarin da kake gani a ciki za su faffaro, rana da wata da suke ciki duk za su ciccire daga wurin da suke. Gaba ɗaya dai ƙofofi za ta zama sama ta yi taɓa ganin ƙofa ba a cikinta sanadiyyar mai shan kiyama. Ƙarshe dai ma saman cire ta za yi daga gurin, kai ba za ka ji komai ba. Allah shi ba mu sa'a. Allah subhanahu wataala ya ce wannan ranar wato za a firgita sosai sanadiyyar ganin wannan. Allah ya ce ya gashan nas, wannan tsoro zai rufe mutane, mutane za su kiɗimi, za su shiga damuwa, sai su riƙa cewa haza azabun alim, ya cewa wannan lallai azaba ce mai tsananin gaske, mai raɗaɗi. Rabbana kshif anna.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake cewa za su ce rabbana kshif anna azaba, ya Ubangijinmu ka yaye mana wannan azaba na tashin alkiyama, inna mu'minun, ai mu mun riga mun yi imani, mun gaskata annabinka. To wannan za su faɗi haka a ran tashin fitina ta bayyana. Allah shi kare mu. Allah ya sa wannan ranar mu tashi cikin aminci. Allah ya ce Allah da hukumar zikira, ai wani irin tunawa ne ya faru a gare su bayan sun ga azaba. Wato duk wani tunani da mutum zai yi bayan ya ga azaba, to wannan tunanin bai da wani amfani, zai zama kamar fargar jaji, wannan bai mashi amfani ba. Lokacin da ya kamata su yi imani to sun gaskata manzo ya wuce, ai wannan imanin bai amfani su. Allah ya ce Allah ya wa qad ja'ahum rasulun mubin, bayan manzo ya riga ya zo musu mabayyani tun a duniya suka ƙaryata, suka ƙiyarda da shi, sai yanzu da za su ce sun yi imani. Allah ya ce
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ce thumma tawallaw anhu, yayin da manzon ya zo sai suka juya baya daga gare shi, wa qalu, suka riƙa cewa mu'allamun, ai wannan wato wani masani ne, majnun, ai shi Allah gashi kama masani ne amma kuma ga ilimi da shi, amma kuma mahaukaci. Kaga kamar yanzu sun yabe shi ne, daga baya kuma suka kushe shi, ga sani yana da shi ga hauka. Allah shi wannan wulaƙanci ne suke manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah subhanahu wataala ya ce inna
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Ya kamata mu tsaya nan ko?
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Na sai Allah ya ce inna kashiful azaba, lalle za mu cire muku wannan azaba amma ɗan kaɗan, ɗan lokaci ɗan kaɗan. Saboda mene? Innakum a'idun, domin za ku iya komawa zuwa ga kafircin. Ko da a nan duniya ne mutum wato kafirai suka yi roƙi Allah ya yi musu wata azaba, to ɗan lokaci ne kawai za su koma kuma ga su, sai kuma Allah subhanahu wataala ya ce a dawo da azabar da aka yi musu, ko da an jarabe su da yunwa ko fari makamancin wannan, Zaran suka dawo ga kuma sai Allah ya sake dawo da Allah ta sake dawowa sabuwa. Allah ya ce yawma nabtishul batashatul kubra, ranar alkiyama, ranar da za a zai kamu babban kamu, ya kama wanda duk saba masa da azaba, wanda ranar nan ba wanda zai kuce masa ubangijinsa. Allah ya ce inna muntaqimun, lalle mu masu mai da martani ne, za mu kama duk wanda ya saba mana yayin da aka kira shi zuwa ga shirya ya nuna ba zai shirya wurin tashi alkiyama ba shi ba zai kubuce ba, domin kama Allah mai tsananin ƙarfi ne. Allah shi kare. Na ga mu tsaya saboda lokaci. Abinda muka karanta daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ladan su ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma kuskure.
Malam ce wanda yake cewa Allah shi ƙara wa malam lafiya. Malam yake tambaya wai dan Allah mutum zai iya cin bashin banki don ya gina muhalli?
Na to malamai sun karkasu akan wannan fatawa ta cin bashin banki wanda yake akwai riba a cikinsa. Shawara dai ga wanda dai yake so ya ci wanda ya gina gida, to ya kamata ya je Jaiz Bank. Sun yi ƙoƙarin kakkauce ma yana abubuwa na riba a wajen tsarin bankunansu. Amma dai gaskiya sauran bankunan akwai riba, wanda wasu nuna cewa wannan riba babu albarka bai da Allah ya faɗa, Allah ya cire albarka a cikinta, mutum ya faɗa cikin wani ya fita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala fita ya ba da hanyar da za a ci bashin, za a ci bashin a wani guri ba tare da an sa to da shi yafi. In kuma ya zama ba makawa to sai a je Jaiz Bank. Shi muke ganin kamar akwai sarki a cikin ayyukansu. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Malam shi kuma ya ce Allah shi ƙara wa malam lafiya. Malam wai ya yi sahur ne, bayan ya yi sahur sai kuma ya koma ya kwanta. Da ya farka ya yi sallar subahi, sai wani irin zaƙi yana a bakin shi, yana mai ina jin ko sanadin shi ne yake jin zaƙin a bakin shi.
Na.
Ko ya hukuncin azumin sa?
To wannan ba matsala, idan yana jin wani abu a baki to kada ya haɗe, sai ya riƙa fitar da shi, har kuma in ya samu dama ma ya kuskure bakinsa, ko da da brush ne ma zai iya yin brush domin ya ga ya tsaftace bakinsa daga wannan abin da yake ji a bakinsa. Kuma shi kenan sai bar ma Allah saura, ya yi abin da zai yi. Wallahu a'lam.
Na'am.
Wannan ba komai, bai shafi azuminsa.
Allah ya saka da alheri. Shi tambaya ne yake tambayan hukuncin matashi ko kuma mutum ne mai ɗaukan hotuna irin na gidaje ko kuma wani abu yana sawa a yanar gizo yana ƙarya da shi ko yana claiming ɗin nashi ko kuma Eh.
Cewa nashi ne. To gaskiya kuskure ne yin ka ɗauki hoton gice na haka ne, ka ɗauki wata mota kaza, ka tsaya kusa da mota kaza, a ɗauke ka hoto, ka ɗauki wani gini ka ce wannan bai daidai ba. Ya kamata mutum ya Allah ya kuma tsaya ya nemi halas ɗinsa. Ba wani ƙarya da za ka yi a duniyar nan ta fitar da kai, ƙarya ba ta fitarwa. Ka tsaya kan gaskiya, abin da kake da shi ka nuna, wanda baka da shi kuma kar ka nuna wanda baka da shi. Bai daidai ba gaskiya wannan, ya daina, domin ɗabi'a ce mummuna ba musulunci ba. Wallahu a'lam.
Na wannan kuma yake cewa malam Allah shi gafarta malam, wai menene da magidanci ne ya zo ma iyalin shi cikin dare sannan kuma ya yi wankan tsarki ba, nan da ya sa wai sai bayan sallar subahi, ina ga sai dai da alfijir ya fito ne.
Na fahimta.
Eh.
To wannan azumin shi lafiya lau, babu damuwa, sai ya yi wankan tsarkin sai kuma ya sallar su bayan sa. Ko manzo sallallahu alaihi wasallama yakan je ma iyalinsa kuma bai yi wanka ba har sai alfijir ɗin ma ya fito, yayin da zai fito sallah sai ya wanka ya fito masallaci. Wannan shine bai kuma shafi azumi ba. Insha Allah.
To alhamdulillah, sauran jama'a ko akwai sun bayyana amma za mu rasa lokaci.
Insha Allah.
Allah ya saka alheri.
Ina sai mai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka taron mu a nan gurin kamar yadda muka taru, Allah ka tara mu gidan aminci ba ta wuta cikin mu. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu gama duniya lafiya. Allah ka sauƙaƙe mana da sauƙaƙewanka, abin da ba mu iya ya Allah ka ba mu, ka taimaka mana wajen iya shi, wanda ma Allah ka taimaka mana wajen aiwatarwa. Muna roƙonka ka cikin zamani ka sa wato wannan azumi da muka shigo muna cikin yantattu a cikin sa mu aljannatul firdaus. Ya Allah ya cikin iyayenmu da malamanmu da rigamu, Allah ya sa suna cikin matsayi mai kyau. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Iyalanmu muna roƙon Allah ya shiryar da su da zuriyarmu, Allah ya shirya su shirya ta addini.
Allah shi rufa mana asiri duniya da lahira. Allah shi kada mu daga halin kakanikai. Ya Allah, muna roƙonka fitintunu suke tasowa kawai, Allah shi kwantar da su, Allah shi kawo mana sauƙi a cikin su. Wannan damuna da take fuskar Allah ya sa akwai albarka a cikin ta, ya ba mu albarka, ya kare mu daga sharrin iska da na tsawa a cikin wannan shekara da take mu. Ya Allah, muna roƙonka mata masu wanda suke da suke su lafiya, wa'inda kuma ba su lafiya a asibitoci da gidaje, wanda suke yawan da rashin lafiya a jikuna, muna roƙon Allah ya ba kowa lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ta kafara a gare mu. Allahumma salli alhamdu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yulad wa lam yakul.